Allah shiga wata malam, me bambancin tsakanin cin hanci da rashawa?
To, cin hanci kalma ce ta Hausa.
Na'am.
Cin hanci. Ita ce ma'anan tarjamar rashwa. Rashwa ita kuma kalma ce ta Larabci.
Na'am.
Me rashwa? Shine alƙali ya karɓi kuɗi, don kuɗin nan sai ya yi hukunci na zalunci, ya ƙi ba mai haƙƙi haƙƙin shi don ya karɓi kuɗi. Saboda haka duk wanda ya ba alƙali kuɗi aka mai hukunci da ya dace da shi da haƙƙin wani, to shi wannan alƙalin da wannan duk sun ci haramun kuma wuta suka ci.
Na'am. Na'am.
Shine rashawa.
To shine rashawa.
Eh.
Sai alƙali?
A'a, ba sai alƙali ba. Haka kuma duk wani ma'aikaci wanda ke an biya ka kuɗin ka gashi ka yi aiki, kuɗi ka yi gadi, kuɗi ka yi noma, kuɗi ka yi kaza, ko kuɗi ka tsare abu, sai ka ƙi ba da haƙƙin mutane sai an baka kuɗi.
Na'am.
Kamar yanzu muke maganan kwangila.
Na'am.
Gwamnati ce, mutum yana aiki kana ba da kwangila, sai ka ce ba za ka ba mutum kwangila ba sai ya baka wani kuɗi. Wannan kuɗin da aka baka shine rashawa.
Na'am.
Shi ma haramun.
To baya maganan kyautatawa kenan in mutum yana aiki?
A shi ne Annabi sallallahu alaihi wasallam wani ya je karɓan kuɗin zakka, ka dukiyar zakka, da ya zo da gaskiyar shi ya ce, "Annabi, ga naku, wannan kuma ganawa." Sannan ya ce, "Baka zauna gidan uwarka ba ka gani za a baka wannan kayan? Ka wasu duk na zakka ne." Wato baka amfani da ofishinka ka samu wani abu.
Eh. Na'am.
Ka yi amfani da ofishinka ka samu wani abu, shi ma rashawa ne.
Rashawa.
Wato in kana kan kujeran nan, kada ka yarda wannan kujeran wani abu ya shigo maka in ba albashinka ba. An biya ka. To da an yi haka da duniya ta miƙe, da an yi adalci. Saboda haka ka yarda a baka. Duk abin da ba za a baka ba sai don kujerarka, to rashawa ne.